Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Uwani 'yar ƙashin gwiwa, kashi na 13, na marubuciya Amira Adam. Daga Mami har Lado babu wanda ya gane wanda yake kusa da shi, don haka sai da asuba ta Lado ya zuro kai a hankali. A daidai lokacin Mami ta ɗago kai karab suka haɗa ido da shi, a zabura Mami ta ja da baya fuska a murtuke ta ce, "Lado, uban me ya kawo ka ɗakina?" Sai lokacin Lado yake bin ɗakin da kallo don shi dai bai san lokacin da ya shiga ba, hankali a tashe ya furta. "Hajiya, wallahi sai dai idan kawo ni aka yi, wallahi ba ni na kawo kaina ba. Aljanun da suka biyo Jafar ne suka kawo ni." A zafafa Mami ta katse shi, "Fita don ubanka Lado," kamar sabon munafiki haka Lado ya fita yana waige. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci yana cikin tashin hankali. Banɗaki mami ta faɗa ta ɗauro alwala ta yi sallar asuba, da yake gari ya yi haske sosai, fita ta yi ta nufi sashen Uwani. A lokacin da ta fara buga ƙofa, Uwani tana kwance ta fara magana ta ce, "Waye?" "Uwarki ce," Mami ta faɗa a taƙaice. Babu musu Uwani ta buɗe ƙofar ta furta, "Ina kwana. Riƙe gaisuwarki, ina Jafar yake?" Uwani ta ware hannuwa ta ce, "Ni ma ban wayi gari na gan shi ba. Yanzu nake shirin zuwa na tambaye ki." Ras gaban Mami ya faɗi, da sauri ta fice daga sashen Uwani ta nufi wurin Lado da ke zaune a kujera yana jin rediyo. "Lado, ba ga fitar Jafar ba?" Mami ta tambaya. "Hajiya, ai Jafar na cikin ɗaki na tun daren jiya. Yanzu haka na yi na ya buɗe wallahi ya ƙi. Ni tsoro na ma kada mutanen ɓoyen nan su dawo su tarfa ni a wajen nan." Lado ya karasa magana wasu tagwayen ƙwalla na zuba. Mami ba ta karasa jin maganar Lado ba ta nufi ɗakin tana bugawa. Ta ce, "Ɗana, ni ne, buɗe mini ƙofa, mamin ka ce." Daga cikin ɗakin Jafar can ƙasa ya furta, "Mami, ku miƙo min ruwan alwala, ba zan iya fitowa ba. Wallahi gwagwaye mini ƙafa za su yi." Duk yadda Mami ta so Jafar ya buɗe ƙofar fir ya ƙi buɗewa. Lado ya miƙa masa ruwa ta windo, da sauri Mami ta nufi sashen su kai tsaye ta wuce ɗakin Dadi. Da sallama Mami ta shiga turus ta ganin Dadi na zaune a kan dadduma yana karatun Alƙur'ani. Gani Dadi ba shi da niyyar sallame karatun ya sa Mami ta furta, "Dadi, gidan nan babu lafiya domin ganin idona na ga aljanu a daren jiya. Yanzu haka Jafar yana ɗakin Lado tun daren jiya ya ƙi fitowa. Kaga dai yau kwanan mu 22 a gidan nan, ko kunama ba ta taɓa tsoratar da mu ba. Amma zuwan yarinyar nan gashi aljanunta suna neman sabauta mini yaro." Dadi ya kafe Mami da kallo a daƙile ya furta, "Allah ya sawaƙe." Ran Mami a ɓace ta ce, "Iya abin da za ka iya faɗa kenan daɗin yara? Anya kana ƙaunata ni da ‘ya'yana kuwa?" Sai Mami ta fara zubar da ƙwalla, Dadi bai tanka mata ba, ya rufe ƙur'anin sannan ya naɗe dadduma ya fice daga ɗakin. Duk abin da yake faruwa Lado ya zayyana wa Dadi. Dadi ya isa bakin windon ɗakin Lado ya leƙa. Banda gumi babu abin da Jafar yake yi. Da ƙyar Dadi ya shawo kan Jafar ya buɗe ƙofar, lokaci ɗaya Jafar duk ya yi zuru-zuru. Mami ta ƙarasa ta riƙo hannun shi tana faɗin, "Ɗana, amma babu abin da yake damun ka ko?" Uwani da ta ƙarasa ta nuna kamar bata san abin da yake faruwa ba ta ce, "Yaya Jafar, ina ka shiga da asuba na ga baka nan?" Jafar ya bi Uwani da shanyayyen idanunsa da kallo. Mami ta wurga mata harara sannan ta ji hannunsa suka wuce sashenta. Uwani ta gintse dariyarta ganin yadda Jafar yake tafe yana ɗingisa ƙafa sai ƙara wani shagwaɓe wa Mami yake. Dadi ne ya koma wajen Lado ya sake tambayarsa tsakaninsa da Allah akan abin da ya faɗa masa don shi bai yarda da abin da Mami ta faɗa ba. Gani yake kamar wani sabon salon shirin suka ɓullo da shi. Sai da ya ji ta bakin Lado ya kuma nuna masa shatin bayansa wajen da Uwani ta caccaka masa sandar wajensa sannan Dadi ya yarda. Shiru Dadi ya yana nazari a iya zamansu da ya a gidan nan ba su da wani ba su taɓa ganin wani baƙon abu ba. Sai tunaninsa ya tsaya a kan ko Uwani tana da iska, ya fi aminta da wannan tunanin nashi akan mutanen jikin Uwani ne suka yi yunƙurin tashi tun da dama wasu sai an yi aure suke nuna kansu.
Jafar wanka ya yi, Mami ta dafa masa tea ya sha, sannan ya samu ya kwanta bacci ya awon gaba da shi. Ita kuwa Uwani tana can zaune, Dadi ya leƙa ya kira ta ya ce ta nufi sashen su Mami ta zauna, akwai baƙin da zai kira za su yi sauka Alƙur'ani a cikin gidan. A rakaɓe Uwani ta zauna a falon sai uwar harara da Mami take auna mata dan ma Dadi yana gida. Amma ta ci burin duk ranar da ta fara hora ta da aikin wahala za ta gane Allah da girma yake. Sai kusan 12 rana ragowar 'yan uwan mahaifiyar Uwani da wasu tsirarin 'yan uwan Dada suka sake dawowa ganin gidan Uwani. Sai a lokacin ne Uwani ta ɗan saki jiki suka dinga hira. Mami ba don taso ba ta sa inna mai aiki ta girka musu abinci, bayan sallar la'asar kuma kowa ya kama gaban shi. Daren ranar da ƙyar Dadi ya shawo kan Jafar suka koma sashensu, don ita Uwani fir nunawa ta yi bata gane abin da Jafar da su Mami suke faɗa ba. Dalilin haka ya sa Dadi ya sake tabbatar da ƙila mutanen jikin Uwani ne suka tsorata su. Sai da suka ci abinci ɓangaren su Mami sannan suka nufi nasu. Suna zaune a falo zaman kurame wayar Jafar ta fara ringing. Lambar Safina ya gani, bai san dalili ba haka kawai ya ji gabansa ya faɗi. A hankali ya ɗauki wayar, daga can ɓangaren aka furta. Haba baby, wai ina ka shiga ɗazu na kira ba ba ɗaga ba? Jafar ya saki murmushi ya ce kyakkyawa ta, na gaya miki kwana biyu bana zama, amma ki yi haƙuri, insha Allah hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Ta ce baby, dama fa Daddy ne na ji yana yunƙurin haɗa ni da wani cousin ɗina, ni kuma na ce masa ina da wanda nake so. So yanzu dai ya ce kawai ka fito. Tun Safina bata gama magana ba Jafar ya miƙe a zabure. Da gaske kike? Jin yadda ya karɓi maganar ne ya sa Safina ta ce, da wani abu ne baby? Jafar ya ɗan wayance yana so sake ya furta. Ba komai dear, kawai na yi mamaki ne, na ɗauka Dad ba zai bari a yi maganar auren yanzu ba. Cikin jin daɗi Safina ta ce, no, ka san Daddy bai da matsala. Jafar ya mamanta Uwani na wajen shi da Safina suka ci gaba da hirar soyayya. Ya tabbatar mata da zai sanar da mahaifinsa duk abin da ake ciki. Baki ya sake Uwani ke bin sa da kallo tana mamakin yadda yake sakin murmushi. Ya Jafar, dama kana dariya haka? Uwani ta tambaya. Sai ki hana ni, da waya ce ki zauna ki saka mini, sai ki hana ni yin dariyar. Ina waya shine za ki zauna ki saka mini ido? Uwani ta tura baki gaba. Suna nan zaune sai ga kiran Dada ya shigo wayarsa. Sai da ta kusa katsewa sannan ya ɗauka yana faɗin tsohuwa mai ran ƙarfi. Dada ta saki murmushi ta furta lallai Jafaru dare guda wai amarci ya ɓoye ka, jairin yaro, da ana baka kana kin karɓa. Jafar ya ce kin san Allah Dada zan kashe wayata. Jafar ya furta a taƙaice. Yo kashe mana Jafaru, ai ubanka Mamman na nan, ni ba zan aiki uwarka Saro ba saboda ba ganin mutunci na take ba. Amma wallahi ka kashe mini waya ban gaisa da Uwani ba sai na kira ubanka Mamman ya kawo mata wayar da kanshi. Jafar bai tanka mata ba ya miƙa wa Uwani waya. Ta ce Dada, ni dai gaskiya wajen ki zan dawo, gidan nan babu daɗi ko kaɗan. Dada ta washe baki ta furta ba Uwani ta, ai dama gidan aure kowa a sannu yake sabawa. Lokacin da aka kawo Saratu uwar Jafaru ta haura wata 2 tana guduwa gida, amma ba gashi yanzu Saro ta murje tana zuba mulki ba. Ke dai duk shawarwarin da na baki na riƙe miji ki riƙe su gam. Kin san dai halin Jafaru da baƙin halin tsiya. Kar da ki ɓata masa ya sa bakin bindiga ya harbe mini ki. Gaban Uwani ne ya faɗi da sauri ta ce, kuma sai ya harbe ni fa ko Dada? Jafar da ke jin duk abin da suke faɗa ya kalli Uwani ganin lokaci ɗaya ta firgice. Dada ta ce wallahi in dai Jafaru ne da na sani tsaf zai iya harbe ki. Yo ba Mamman ne ya haifo shi ba, ai Allah kaɗai ya san iya abin da zai iya aikatawa. Ai Allah kaɗai ya san haƙurin da Saro take yi da shi. Ni ina zargin duk rashin mutuncin da take yi ma Mamman ne ya koya mata. Ato, kowa dai ya san mata na da alkunya, Kuma idan kika ga mace ta canja daga mijinta ne. Ni dai yanzu duk wannan hirar da muke yi kada ki bari Jafaru ya ji, don sai ya sanar da Mamman. Ina zaman zamana tun daga ƙuruciya ban taɓa sanin wajen hukuma ba Mamman ya yi ƙarata. Uwani ce ta ce, Dada wai ina na Madina ko cigiya ta bai yi ba ne? Ina su Lawan ɗina kina dai kula da su ko? Lokaci ɗaya Dada ta bushe da dariya sannan ta ce, Na Madina fa ya tafi wajen wata gwaggonsu Sabi'u. Ni ban san na Madina neman aure yake ba sai jiya, ashe shi ya san ƙullin da yake yi na siya-siyan turarurrukan Binta Sudan ɗin nan da yake. Ni dama na jima ina yi wa na Madina addu'ar Allah ya damƙa shi hannun mata ta gari. Dada zan yi amfani da wata na gaji da wannan hirar, zan amfani da wayata. Na gaji da wannan hirar taku. Jafar ya faɗa yana ƙoƙarin karɓar wayarsa. Daga can ɓangaren Dada ta ce Jafaruru na gaskiya na ji daɗin yadda na ji zaman ku kai da Uwani. Amma don Allah ka sayo mata waya ma dinga gaisawa idan kana gida Jafar. Jafar zai yi magana Dada ta katse shi. Kai gaskiya kar ma ka saya wa Uwani waya, ka yi asarar kuɗinka. Haka kawai kuna zaune lafiya ta haɗa lamba ta kira maka mutanen duniya. Kawai ta ɗauki wayata, ran nan da ta ɗauki wayata kawai sai ji na yi wani ya kira wani ɗan union. Jafar da ya ji zancen ya fara shiga wani lokaci kawai ya ce shi kenan sai da safe Dada. Ya katse yana karɓar wayar daga hannun Uwani. Dada ta saki murmushi ta ce Allah mai iko, wai Jafaru ne yau yake zumuɗin kashe waya saboda ga mace a gefensa. Ɓacin ran kalaman Dada ya sa katse wayar ba tare da ya tanka mata ba. Dare ne ya fara yi don haka Uwani ta gaji da kallon da take yi. Ɗaki ta shiga ta fara duba akwati domin ɗauko rigar da za ta saka. Tsalim ta ga Jafar ya shigo da sauri. Ya shigo sai wani wuri-wuri yake yi. Malam ka fita zan sauya kaya Uwani ta furta. Banza ya mata don a yadda ta lura da Jafar kamar a tsorace yake. Don haka ta ɗauki wata doguwar riga ta shige banɗaki. Sai da ta sauya kayan sannan ta koma ɗakinta tana shirin hawa kan gado ta ga ya jefa mata fulo ƙasa. Ina za ki je? Ta ce kwanciya zan yi. Ta amsa masa a taƙaice. Daga yau a nan ƙasa za ki dinga kwana, idan ba haka ba kuma ranki zai yi mummunan ɓaci. Jafar ya yi maganar yana ɗaukan jallabiyarsa ya shiga banɗaki. Sai da ya sauya kaya ya fito sannan ya haye gado ya kwanta. Uwani ta ɗauki filon ta koma can gefen gado tana shirin ajiye filon. Jafar ya riƙo kunnenta da ƙarfi ya murɗe. Ki raina abin da na faɗa miki ne? To ki kwanta Allah ya baki sa'a. Ya ƙarasa maganar yana murɗe mata kunne. Sai da Uwani ta ɗan ƙwalla ƙara babu yadda ta iya haka ta koma ƙasa ta yarda fulo ta kwanta. Bayan wani lokaci gaba ɗaya bacci ya awon gaba da su. Cikin dare Uwani ta ji sanyi ya dame ta ga bargon nasu Jafar ya ɗauka ya rufe da shi. Cikin sanda ta ɗauki fulo ta koma can gefen gado ta janye bargon ta rufa. A wannan karan ma Jafar yana juyowa cikin bacci ya ji ya sake shafo ƙwaryar molo. Uwani da ke bacci jin ana shafa kanta da ya sha aski ya sa ta buɗe ido. Da yake ƙeyar ta ce kallon fuskar Jafar ƙeyar ta ke kallon fuskar Jafar. Sai ta maƙe murya ta ce, kada ka motsa, idan ka yi yunƙurin guduwa sai na tsinke ƙafafuwanka. Jafar na jin haka sai kawai ya taƙarƙare rushe da kuka ya fara biya duk wata addu'a da ke bakinsa. Sun ɗan jima haka suka ji an fara kiran assalatu. Uwani ta fara wani gurnani tana wani bubbuga hannuwa sannan ta ce, a yanzu za ka iya fita ka je ka yi sallah. Tun ba ta rufe baki ba Jafar ya buga tsalle ya fice a guje yana fita ya ci karo da Dadi jikinsa na rawa ya furta. Dadi wallahi gidan nan da aljanu Allah ba zan ƙara kwana a ciki ba. Ganin yadda jikin Jafar ke rawa ya sa Dadi ya riƙe shi gam a jikinsa. Riƙe hannunsa ya yi suka fara tunkarar sashensu. Da sauri Jafar ya fara kiciniyar fusge hannunsa ya ce, Dadi ina za mu shiga? Dadi ya saki murmushi irin na manya ya ce ka yarda da ni ɗana, ka san dai ba zan cutar da kai ba.
Shiru Jafar ya yi suna tafe gabansa na faɗuwa har suka shiga cikin Shammata. Uwani ba ta yi tsammani ba suka yi ido huɗu da Daɗi cikin tashin hankali. Uwani ta zaro ido ta kai hannu ta dafe kanta. Ta yau nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam mu kwana.